Wannan bidiyon zan nuna maka yadda zaka gane idan ana bibiyar ka a WhatsApp. Duba da a baya na bidiyo yadda zaka bibiyi mutum, sai kuma na dinga samun comments daga gurin mutane. Zaka ga irin sarwayi da budurwa, ko kuma budurwa ta ce maka ai sarwayinta yana bibiyar ta, ko kuma kana sarwayi budurwarka tana bibiyar ka. Yanda zaka gane ɗaya daga ciki wa yake bibiyar ka, saboda mutane suna amfani da WhatsApp amma ba su san ana bibiyar su ba. Kuma ko dan sirri ya kamata ka san wannan abin da zan koyar. A wannan bidiyon zan nuna maka yadda zaka cire duk wani da yake bibiyar ka a cikin WhatsApp. Duba da na yi irin wannan bidiyon a baya, amma kuma tambayoyin suna min yawa yasa zan yi. Mu shiga don na nuna muku. To, abu na farko, idan ka shiga cikin WhatsApp ɗinka, sai ka zo nan layukan nan guda uku, ɗigon nan guda uku, sai ka danna akai. Kana danna, ga guri da aka rubuta "linked devices", sai ka danna akai. Kana dannawa, duk wani mai bibiyar ka zaka gani a nan gurin. Yanzu misali a ce wannan ne yake bibiya ta, ina so zan cire shi, kawai sai in danna akan nan gurin, sai in zo mai, sai in danna log out. Duk wanda yake bibiyar ka zaka gan shi a nan, sai ka yi log out. To, wannan shine hanyar da ake cire duk wani mai bibiyar ka. Kun gani haka, ga wani ma nan, kun gani, log out. Wannan wayoyin su ne suke bibiyan chatting ɗina. Zaka iya yiwuwa ka ga wayoyin mutanen da baka sani ba suna bibiyar ka. Kun gani duka, log out. To, wannan ita ce hanyar da zaka cire duk wani mutum da yake bibiyar ka. Idan kana so ka gane ba wanda yake bibiyar ka, in ka dawo ka danna akan nan gurin, ka zo wajen linked devices, kun gani babu wata waya da take bibiya ta. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, ina roƙo alfarma da ku min sharing, sannan ku following shafi na yanda za ku dinga samun irin wannan shirye-shiryen. Nagode.